Tsakanin Sheikh Jingir da Dr. Pantami, maganar za mu ɗauka.
Shugabanci da wuya yake, wallahi tallahi. Ministan abin nan Pantami, ka yi haƙuri, ni mai wa'azi ne, kai ma mai wa'azi ne, sai dai da ni da kai wani ya girmi wani. Da kanka General Buhari ya aiko ka gidan da nake, ya ce to da Allah ga shi lokacinsa saura kwana kaza, da Allah idan an zo sauka shi yana da zaɓinsa, don Allah a zaɓi Ahmad Bola Tinubu. In ji ka, kai ka gaya mun. An yi haka ko ba a yi ba? To don haka jama'a, kara nemi haɗa faɗa tsakanin mutane. Buhari ya aiko ministan, ya zo ya gaya mun a gida, na faɗa a taro yana gun. Don me an yi haka?
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna muku barka da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa cikin wannan program da za mu tattauna dangane da kalaman da ɗaya daga cikin maluma suka yi akan ‘yan uwansa malamai. Za mu duba kuma za mu yi sharhi, za mu faɗi abin da ya ke na adalci akan kowane ɓangare. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu cikin wannan tasha mai tarin albarka, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu gaba ɗaya. Hakika a cikin kalaman da malam ya yi na ƙalubalanta ko kuma na akan wannan bidiyo da ya sa na ɗaya daga cikin maluman addinin musulunci kuma jagora daga cikin jagororin ƙungiyoyin nan guda biyu na addinin musulunci waɗanda suke iddi'a'in sunna, wato Izala, shugabanta na ɓangaren Jos, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yana cewa a cikin bidiyon yana ayyana malam Professor Pantami kan cewa kai ne Buhari ya aiko ka gidana, ka zo ka gaya min kan cewa ga shi zaɓin Buhari nan Tinubu, a zaɓe shi. Wanda Sheikh Pantami yana zaune a wannan guri kamar yadda malam ya ayyana, yake cewa wani wurin taro, to ba gun taro ba ne. Kuma wannan sauti muna tabbatar maka da cewa sauti ne sahihi daga Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, kuma bidiyo ne sahihi wanda aka ɗauke shi a sabon masallacin Juma'a da aka buɗe a garin Abuja. Yawa, kuma bayan cin Tinubu ne aka yi wannan bidiyo, bayan lokacin da abubuwa suka taɓarɓare. Hakika malam ya yi waɗannan kalamai ne don gamsar da al'umma waɗanda suke jin shakku ko wani abu makamancin haka a cikin ransu, ya bayyana musu wannan abun, duk da kasantuwar wasu suna ganin bai dace ba, bai kamata ba, gwanda a tsaya kan cewa an yi Tinubu ne saboda musulun musulun ya fi sauƙi. Saboda a lokacin da ‘yan uwa masu kallo da sauraro, a yi haƙuri, sharhi zai biyo baya bayan na sa muku cikakken bayanan da shi malamin ya yi. Zan biyo baya da sharhi saboda kur in haɗa abun ko in yi sharhi in tsawaita, wasu ba za su tsaya su saurare ni gaba ɗaya ba. Amma idan na sa bayanan malam gaba ɗaya, wanda yake da niyya ko nufin ya ji sharhi da tsokaci da za mu yi ga dukkanin ɓangarori, biiznillahi zai ji irin sharhin da za mu yi. Ga takaitaccen bidiyon nan insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wannan fitowa na taken tsakanin Sheikh Jingir da Dr. Pantami, maganar za mu ɗauka.
Shugabanci da wuya yake, wallahi tallahi. Ministan abin nan Pantami, ka yi haƙuri, ni mai wa'azi ne, kai ma mai wa'azi ne, sai dai da ni da kai wani ya girmi wani. Da kanka General Buhari ya aiko ka gidan da nake, Ya ce to da Allah ga shi shi lokacinsa saura kwana kaza, da Allah idan an zo sauka shi yana da zaɓinsa, don Allah a zaɓi Ahmad Bola Tinubu, in ji ka, kai ka gaya min. An yi haka ko ba a yi ba? To don haka jama'a, kar a nemi haɗa faɗa tsakanin mutane. Buhari ya aiko ministan ya zo ya gaya min a gida, na faɗa a taro yana gun. Don me an yi haka? To jama'a.
A wani faifan bidiyo da ya shafe ko'ina a yanar gizo-gizo, an nuno Sheikh Jingir, shugaban ɓangaren Izala na Jos, a wajen wani taro yana nuna Pantami, yana ce Pantami, ka yi haƙuri, da ni da kai duk masu wa'azi ne, amma ni da kai wani ya girmi wani. Ya kamata in faɗa cewa kai da kanka ka zo gidana ka ce mani shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiko ka cewa ya gama dukkan shawarwari, ya yanke hukunci cewa a bi a gaya ma malamai da mutane cewa zaɓinsa shine Ahmed Bola Tinubu a matsayin wanda zai gaje shi ta kujerar shugaban ƙasa. Tun da faifan bidiyon nan ya bayyana, mun sa kunne mu ji ko dai shi Sheikh Jingir ya fito ya ce wannan bidiyo hotonsa ne amma ba kalamansa ba ne, wata murya ce aka sa kamar da mutane suka saba yi, ko kuma shi Dr. Pantami ya fito ya ce wannan magana da aka faɗa ba gaskiya ba ne ba, kuma baya ma wajen taron. Amma mun ji shiru. A ƙa'ida ta shari'a, in aka zarge ka da abu, kana da rai, kana da lafiya, kana da hankali, kana da dama, kai shiru ka kasa kare kanka, to ka ba mutane dama akasari su yadda magana da aka yi. Muna nan muna jira ko a ƙaryata ko a gaskanta wa'annan maganganu ko kuma wannan faifan bidiyo, ta yadda tarihi zai zama cikakke cewa mun san wa'anda suka taka rawa wajen samu cikin wannan ƙangi na bala'i na gwamnatin Tinubu, wa'anda suka taka rawa wajen cusa mana shugabanni wa'anda ba mu yarda da su ba, wajen lalata mana ƙasa. Don duk wanda ya ba da gudunmuwa, mutane ke ba da gudunmuwa ƙasa ta lalace. Don mu san mutanen da suka taka rawa wajen lalata mana ƙasa, karya mana tattalin arzikin ƙasa, jawo mana yunwa da fatara da tashin hankali na rayuwa. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
To alhamdulillahi ‘yan uwa, kamar yadda kuka gani, malam ya yi bayanansa wanda bayanansa suke nuni ga cewa ba shi da tabbaci akan wato ainihin wannan audio da murya da bidiyo ba editing ko sharri ne na 'yan social media ba. Kamar yadda a farko mun riga mun sanar da ku, wannan murya sahihin murya ne kuma bidiyo sahihi ne, ya inganta wato ainihin daga Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Saboda tun lokacin da aka yi abun akwai waɗanda suke gurin wanda ni ‘yan uwana ne, sa'annan na kalle shi live da sauran duk dai. Kuma wannan bidiyo ya ɗau lokaci, a cikin 'yan kwanakin nan ne ya fara yawo, wanda alhamdulillahi wannan bidiyo kamar yadda muka faɗa, shi Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yana so ya gamsar da wasu waɗanda suke da gilli ne ko wani abu makamancin haka dangane da mulkin Bola Ahmad Tinubu, da wasu suke fitowa suke maganganu waɗanda ba su dace ba a kansa da ma sauran 'yan uwansa malamai waɗanda suka yi kira a zaɓi gwamnatin Muslim Muslim. Wasu a ɓangare suna ganin gaskiya kamata ya malam ya bari akan kawai an yi Muslim Muslim ne, an zaɓi Tinubu ne saboda ya zo da Muslim Muslim ticket. So amma wasu suna ganin bayanin da shi Sheikh Jingir ya yi daidai ne, domin kada a shafa masa kashin kaji shi ɗaya. Saboda haka wannan muna ƙara bawa malam ne da duk wani wanda yake da gilli ko duk wanda yake da kokonto ko wani abin da ya kama da haka a cikin ransa game da wannan audio, tunda a cikin bayanan da shi malam yayi har yana cewa akwai buƙatar su su fito, ko shi Sheikh wato Jingir ko kuma Professor Pantami, Su ayyana wa duniya wannan fa ba muryan ba akan ba a yi haka ba. Babu shakka an yi haka, kuma yin haka ba laifi ba ne. Amma a matsayin mutum na malami na addini, masanin Allah, masanin addini, kamata ya a ce shi dai duba ya zaɓo wanda Allah ya hore masa fahimta, iyakar fahimtarsa shine mai gaskiya, mai adalci, zai kwatanta gaskiya da adalci da riƙon amana domin ya yi ishara ga mabiyansa su zaɓe sa. Ba wai a ce wani ɗan siyasa ya aiko ya ce a zo a ce a zaɓi ra'ayinsa, ga ra'ayinsa a zaɓa. A'a, kowane ɗan siyasa yana wannan, mun gani. Wato ainihin Rabi'u Kwankwaso ya je har gabansa, har gidansa. Wato ainihin shi ma kansa Atiku ya je har gidan shi Sheikh Jingir, duka kuma sun je ne akan a zaɓe su, suna riƙon alfarman kuri'ansa, kuma haka aka san 'yan siyasa dama. Yayin da shi Buhari ya zo, shi ma ya tallata Tinubu. Ƙaddara shi ma Tinubun dama shi ma ya zo, Tinubun ya zo, kuma Buharin ya ƙara gabatar da shi. Tunda alhamdulillahi kai da fata shi kanshi Sheikh Jingir yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tallata gwamnatin Buhari har ta kai ta hau ta kai ga ci. Shi Buhari ya gaya masa ga wanda yake so. To abin da ya kamata ya yi, mu a fahimtar mu, ni a fahimta na, sai ya yi bincike, iyakar bincike, iyakar fahimtansa, wanne ne a cikinsu zai zamto maslaha ga al'umma. In Kwankwaso ne, a zaɓe shi, kuma ya dubi ga yiwuwan wanda zai ci zaɓe, domin jam'iyyu biyu ne na adawa a ƙasar nan, kowa ya riga ya sani. To alhamdulillah, kowa na iya yin kuskure, kamar yadda annabin tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullu bani adam qata'un wa khairukum qata'un at-tawwabun. Kowannen ku mai kuskure ne, mafiya alkhairin masu kuskure daga cikin ku su ne masu tuba. Ubangiji ta'ala ya hore mana tuba bayan mun yi kuskure, mun fahimci kuskuren mu, ba mu ikon fahimtar kuskuren mu. So za mu yi ma malam uzuri a wannan ɓangare, amma ɓangaren da babu uzuri shine a lokacin da kai ishara kace a zaɓi ne, kai fa wakilin waɗanda kace su zaɓa ne a gun shi wannan wanda kace a zaɓe shi. Misalin shi Sheikh Jingir wakilin mu ne, mu da ya mana umarni mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu, kuma aka bi umarninsa da yawa aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. A lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake wani abu na kuskure wanda zai cutar da mu, mu da muka ba da amanan kanmu gare shi a matsayinsa na shugaba jagoran mu, bisa ga dalilin hujjan kira da malamin mu yayi, to ya kamata malamin mu ya ɗau mataki. Saboda haka wannan bidiyo na yi shi ne saboda ƴan uwa, shi malam wanda ya ce he lallai malam ko ɗaya daga cikinsu ya fito ya nuna cewa wannan editing ne ko wani abin da ya kama da haka, su fahimci cewa ga gaskiyan zance. Ƴan uwa masu kallo da sauraro, zan dakata a nan. A ƙarshe zan saka wani bidiyon karatu kamar yadda na saba. Duk lokacin da na gabatar da program zan sanya wani karatu ko na tauhidi ko wani usul daga cikin usul na addini. Ƴan uwa masu daraja, ga wani takaitaccen karatu a ƙarshe insha Allah.
In antum illa basharun mithlukum. In kun duba su manzanni su yi magana mai kyau, suka ce a fillahi shakkun fatir samawati wal ard, ya wanda ya kaga halittar sama da kasa za yi shakka a bauta ma shi kade? Dan Allah zan tambaye ku, wanda ya sama da kasa shi ai jayayyan shi kade ne? Shi ai jayayyan ka hada shi da wani? Tunda shi kade yayi wurin bautan ko wane ne? Wa ya cancanci bauta ta mai? To kaga in zaka buge wanga, shi kai ma ka zo da hujja ko? Shi suka ce to ba damuwa, in antum illa basharun, mun ji duk badin daɗin baki da za ku yi, amma ku mutane ne irinmu, bai yi wa aiko mutum irinmu. Kan me ba hujja? In antum illa basharun mithluna, ku mutane ne irinmu, kuma mu muna gaya muku bai yi wa Allah ya aiko mutum irinmu ya zo ya isar da saƙon Allah. Abin tambayar shine me yasa? Domin ko me zaka fari ya kana da hujja ko ba su da hujja molonka. Shi sa ku lura, hatta yan Tijani haka suke, suna magana ba dalilai ba hujjoji. Shi dai kurho mu yadda wani ya mafarki 1000 years, mu yadda an yi kaza, mu yadda an yi kaza, kan me? Shehu Ibrahim yayi abiyatin Shehu Ibrahim da diwanin Shehu Ibrahim Qur'ani ne hadisi? Wani mutum dole ya kamata duk abin da Sheikh Ibrahim Inyas zai faɗi a yi supporting insa da Qur'ani da hadisi. To wayannan kakanni su kenan.
In nahnu illa basharun mithlukum. Mun kawo mushrikan jiya, shi mu kawo na yau. Don muka duba zamantakewan zanganmu, su suka yi kama da mushrikan. Wallahi duk wanda zai siffata wani da Allah mushriki ne. Kun gano na karatu? To shine suke cewa in nahnu illa basharun mithlukum, in antum illa basharun mithluna, wala turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Ba mu imani she kun zo da hujja bayyananne. Da Allah da hujjoji da dalilai. Amma dukkan su ba su imani she an kawo hujjoji. Da Allah kai kanka ka duba kanka baka gane wani ne Allah. She an gaya maka wani ne Allah. Wai bayanai da aka musu cewa Allah shi kadai nan ne, ba su yadda ba, shi an kawo hujjoji. Kuma annabawan sun riga sun gabatar da hujjoji. Wallahi tun daga sama har kasa da halittar da ke nan gaba da ka gane akwai wanda ake ce mai Allah. Akwai Allah. Wanda bai san Allah ba ma guje ne. Wanda bai san Allah ba kuma wallahi bai sa'a ba. Wallahi bai sa'a ba. To shi suka ce fa'tuna bi sultanin mubin. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum. Manzannin suka ce mu mutane ne irin ku. Amma walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Bai yiwa a ce wai don kai mutum, ni mutum ne, ya hana baiwan da Allah zai mini. Mu duka mutane ne, amma Allah ya muna baiwa daban-daban. Ko nan ma an mun zauna zaka gane tun daga farko mu har ƙarshe, wallahi baiwan kowa ya bambanta da na kowa. Wani Allah mai baiwa wurin cin abinci, wani Allah mai baiwa kyakkyawa ne, wani Allah mai baiwa ya haddace Qur'ani, wani Allah mai baiwa yayi kaza, wani mai kuɗi ne, wani talaka ne, wani dogo, wani fari, wani kaza, wani Allah ya yi mu mai daban-daban. Sannan baiwan wani kuma kan wani. Wani ga iya magana, wani kuma ya buɗe baki kamar kashi. Kowa da irin abin da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya masa, kowa da irin, hatta ma wallahi wurin karatun Qur'anin ma wani ya buɗe baki shi daban ne da na wani. Hatta ma in an zo wurin malantakan, malantakan wani daban ne da na wani. Shi suka ce walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Abinda muke son ku gane ne, mu mutane ne irin ku, amma kun ga manzanci, manzanci baiwan Allah ne, yana ba wanda ya ga dama. Ba ku mutane ba. Duba, wanda zai isar da manzanci ba shi mutane sun shawara sun kawo shi ba. Mai isar da manzanci ra'ayin, mai isar da manzanci ikon Allah ne, wato ni'man Allah ne, rahaman Allah ne, wanda Allah ya ga dama shi zai fidda shi ya zama manzo. Bai yiwa ku ku nuna ya za a isar muku da sako. Shi yasa na gaya muku wancan sati, bai yiwa kana sauraron wa'azi, amma wai kai zaka zo kai ma malamin da ke maka wa'azi bayani yadda zai maka wa'azi. Ka taɓa jin wannan? She wawaye samari waɗansu cikin mutanen Ghana, wai shi zai gwada yadda za a mai wa'azi. Wani ma ya kira ka ya tambaye ce, wallahi karatun nan yadda ake yi shi nan da an yi kaza. A jahili fa. Wallahi bai sauke Fatiha mai kyau, amma shi zai gwada usulubi. Ba komi ba ne, waɗansu maluma suka bata su. Duk karambani da kaga samari na yin ga, ko kuma kana ma mutum magana bai ganewa, wani malami ya bata shi. Wallahi wani malami ya lalata shi. Ai kaga ya zo ya saurari karatu, ya saurari inda aka yi akida, she je saurari wani. Yana maka tambaya ma kana ka san kamar an gurbata hankalinsa. Shi yasa malumma Ahlus sunna wal jama'a suka ce a nisanci sauraron yan bid'a. Wani malamin salaf dan bid'a ya zo zai karanta mai Qur'ani, she riƙe hannunsa ya sa cikin kunni. Shi aka ce, malam lafiya? Qur'ani zai karanta, ya ce sam ba na son ji Qur'ani wurin dan bid'a. Malam me yasa? Ya ce ina tsoro kar ya jefa min abin da zai rikitar da ni.
Allahu Akbar.
Amma kaga wani jahili ko jahila, ina sauraron kowa, kai kanki baki nasu ba, kai kanka baka nasu ba, ya ka saurari kowa? Tunda sunanka Ahlus sunna, isu da Ahlus sunna wal jama'a. In nahnu illa basharun mithlukum, mu mutane ne irin ku. Haka ne, no doubt about it. Shi yasa kaga duk lokacin da Ahlus sunna zai mai da raddi, hankali na ɗauka. In kaga hankalin dan bid'a ya tashi, raddin ya bashi haushi. Ka san raddin in yayi daɗi, baka da dalili, she ga me? She zama haushi. Suka ce mu mutane ne irin ku, amma bari mu ga muku, kun ga manzancin ga yamunnu ala man yasha, lamarin Allah ne yana ba wanda ya ga dama. Inda Ubangiji Allah zai shawara da ni da ku duka, sannan ya ba mu baiwa, da dukkan mu ga bai ba kowa bai samu komi ba. Domin mutane akwai mugaye. Wallahi da Allah zai shawara da wani, ko abinci ba ku ci. Kuma cikin ku no. Da Allah zai shawara da wani, Da wallahi ko duwa Allah bai maka, ko iska baka sha. Don mu ba mu son juna, ba mu komi muna son mu kadi ne. Shi yasa Allah ya muna baiwan, kana kallo baka da yanda zaka yi baiwan, baka da yanda zaka yi da baiwan dan wanka. She mutuwa, she haushi. Shi yasa ake so in na ga naka in maka addu'a, in ka ganawa ka min addu'a, kowa ya kama nashi. Walakin Allah yamunnu ala man yasha min ibadi. Allah ke baiwa ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Sai suka ce wa ma kana, amma kuma wa ma kana lana an natiyakum bi sultanin illa bi idhnillah. Mu yi guntu mu kawo hujja ko wani mu'jiza. Mu'jizan da kuke neman nan, mu annaba ba mu iya mu'jiza, she Allah ya sa mu yi mu'jiza. Ba lamarin mu ba ne, lamarin wane ne? Lamarin Allah ne. Sai suka ce wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Sannan wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Ta yaya ma ba za mu dogara ga Allah ba? Wa qad hadana subulana. Allah ya muna babban kyauta. Allahu akbar. Wallahi duk wanda ya tashi ya samu kansa musulmi, ya fahimci musulunci, Ahlus sunna wal jama'a, kan manhajin kitabu was sunna, kabbara ma Allah, Allah maka babban baiwa. Ya dora ka kan anyan da in ka dage kai aljanna zaka shiga gobe kiyama. Shine wa kad hadana subulana. Wa kad hadana. Wallahi kautan sunnan ga yafi $1 billion. Gane sunna kawai yafi $1 billion. Duba wa duba irin wa'yan ga masu shiriri tanga da Allah ya kai ya Allah ya mai da kaka ya kenan. Yanzu duba su irin wa'annan yan aswari aswarin ga da Allah ya cire gudan ku ya mai da shaka nan ya kenan. Amma ga kanan ka fahimci musulunci, ka fahimci kalmar shahada, manzo Allah ne manzonka, ka yadda da Qur'ani. In an ce qala Allah qala Rasul, ka ce sami'na wa ata'na wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Ta yaya ba za mu gode ma Allah ba? Ta yaya ba za mu dogara ga Allah ba? Wa qad hadana subulana, ay bi ma'ana athbatana ala manhaj ahli sunnati wal jama'a. Mai da mu ahli sunna wal jama'a, ba wanda Allah ya yi kyauta ka san gane ya kai mu ahli sunna wal jama'a. Ba shi, ba shi, ba shi. Da Allah da wanda yan bidiyoyin ga suke wata wani lokaci da ya wuce kamar wata 9, wata 8 ko wai sun gama maulidi da maza da mata ana kidi ana rawa aka kabilan ga lafiya, wai da wannan za su shiga gidan aljanna. Wallahi mutum musulmin ƙwarai in ya gansu tausayi za su bashi, don kai Allah ya sa ka gane. Shi ya ce wa malana Allah na tawakkal ala Allah, wanda ya muna wanga in za mu dogara, in ba kan shi za mu dogara ba, wa kuma za mu dogara a kansa? Wa kad hadana subulana. Shi yasa dora ka kan manhaji kurum ya kai ka ringa dogara ga Allah, ka ta godiya har ranar mutuwanka. Shi suka ce wala nasbiranna ala ma azaitumuna. Mun san tabbatuwa kan manhajin ga akwai cuta, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Dawon gaba cutan wasa ke ciki ba fa, ga cin mutunci, ga cin zarafi, ga diban albarka, ga yin shege daban-daban. Mushrikai na yi, yan bid'a na yi, wanda kuma suke karyar sunna suna yi. Da ana kwashewa lafiya, ana kwashewa lafiya. To kan haka da suka ce wala nasbiranna, ay bi at-taqdir, bi ma'ana wallahi lanasbiranna ala ma azaytumuna wa ala allahi falyatawakkalul mutawakkilun. To ja mu je Malam Umar.
أعوذ بالله السميع العليم.